A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa matar nan da ta maka mijinta a gaban kotu bayan da mijin nata ya tarafkata da muciya, rikicin da ya samo asali akan oman wanki. A yau dai kotu ta kawo ƙarshen lamarin. Masu iya magana kan ce soyayya ga jini kuma babu ruwanta da launin jiki ko kuma irin harshen da kake magana da shi. Wani lauya ya maka yayar budurwarsa a kotu biyo bayan abin da ya ce haka kawai duk da irin ƙaunar da yake waccan yarinya, amma dai yayar ta ta ƙiri-ƙiri ta nuna ba ta ƙaunarsa. Muna tafe da ci gaban koken magidancin nan da ya kukan cewa mako guda da aura masa wata budurwa, ashe dai budur-budur ce, amma dai a hakan saboda abin takaici aka yi masa faɗin, bayan kuma ya gano daga baya iyayenta har da maka shi a gaban kotu. Wannan fa shine gamari har da tsinka jaka. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da kalaman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ci gaba da yadda ake mai da yawu a dangane da batun nan da ƙasar Amurka ke ci gaba da matsa lamba tun bayan da a waɗancan kwanaki shugaban ƙasar Donald John Trump ke da cewa wasu alƙaliman bigi bagiro sun nuna yadda ake yi wa al'ummar Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Duk da yake dai shugaban bai bayyana ta inda ya samu waɗancan alƙalma ba, to sai dai al'amarin ya bar baya da ƙura ainin, musamman ma da yadda mutane da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Ko a wayewar garin yau ma dai an ji yadda shugaban ke ci gaba da nanata cewa waccan magana ba tana nan, kuma tuni ma ya yi umarni ga waccan ma'aikata ta yaƙi da ta fara shirye-shiryen irin matakin da take ganin ya dace ƙasar ta Amurka ta ɗauka a kan Najeriya. To amma dai gabanin nan ga mutane irin su Sule Ke Fage ya bayyana cewa ko kaɗan ba su da wata barazana, domin kuwa irin zaratan jami'an da ake da su a Najeriya za su yi maganin kowace matsala.
To a matsayina na ƙwararre, abin da na lura shine ita dama wannan tsohuwar Amerika tuntuni take nema ta kawo mana matsala a Najeriya. In na lissafa ma jihohin da suka ce su fara, za ka yi mamaki. To ina kira ga manya-manyan malamai da mu yan uwa ci gaba da addu'a. Ku kuma security muna nan muna zabga muku addu'a. Ha? To mai girman shugaban ƙasa ba da ya maganar diran mikiya a garin bai tsaya dile ba, kawai ya tafi.
Shugaba Tinubu a yayin wani taro a yammacin nan ya bayyana cewa 'yan Najeriya su sha kurminsu, domin kuwa wannan al'amari Najeriya na ci gaba da ɗaukan matakan da ya dace domin dai ganin lamarin bai je inda ake tunani ba. Da wannan kuma bari mu leƙa can jihar Kwara, inda rahotanni ke bayyana yadda wasu fusatattun matasa a ƙauyen Sokufan da ke ƙaramar hukumar Edu a jihar ta Kwara suka hallaka wani babban limami a unguwar Malam Abdullahi Audu bisa zarginsa da alhaki kan mutuwar wani matashi Ibrahim Gana da suke zargin cewa wai ai malamin maye ne. Shaidun gani da ido dai sun ce lamarin ya faru ne da ya jefa al'ummar yankin cikin rudani da firgici bayan da waɗancan fusatattun matasa suka zo har gidan malamin tare da rufe shi da duka. An dai ce wannan farmaki ya samo asali ne daga zargin cewa liman ne da ya amfani da maita wajen cutar da mamacin. A cewar majiyoyi daban-daban har ma da makwabta, kafin dai rasuwar Gana ya daɗe yana fama da wata cuta da ba a kai ga gano hakikanin abin da yake damunsa ba, kuma ya sha faɗar cewa babban limami yana damunsa a mafarki inda yake gane-gane, watakila hakan ne ya kai ga waɗancan matasa ɗaukar doka a hannu. Sai dai har ya zuwa yanzu rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai akan hakan ba. To a inda waɗannan matasa suka ɗauki doka a hannu ta hanyar hallaka wannan malami a kan zato, bari kuma mu dawo nan Kano mu kuma leƙa kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kudu, a inda kotun a yau ta yanke wani magidanci hukuncin share masallacin Wudulawa na tsawon watanni 6 bayan samun sa da laifin dukan matarsa. Wannan dai na zuwa ne yayin da matar ta garzaya ofishin 'yan sanda na Jakara inda ta kai ƙara cewa mijin nata ya yi mata dukan tsiya da muciya daga tambayarsa kuɗin omo, abin da ya janyo har sai da ta yi jinya. Yayin zaman kotun dai bayan sauraron ƙarin bayani daga shaidun da suka gabata, wanda ake ƙara dai ya amsa laifinsa cewa lallai ya ɗirki matar tasa da muciya. Mai shari'a Malam Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini ya yanke masa hukuncin ɗaurin talala na share masallacin unguwar Wudulawa sau 3 a kowane mako har na tsawon watanni 6. Sannan kuma ya yi umarnin da a caccauɗa mar dorina tare kuma da umarnin ya biya matar kuɗin magani naira 10,000 da ta kashe a yayin wancan jinya da ta yi yadda ya tara mata jini a jika. To Allah ya kyauta, kuma da fatan dai magidanta za a dinga kai zuciya nesa domin ko kiɗan kowa fajinsa yake.
To da yake muna kotun, bari kuma mu leƙa babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road. Kotun mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji, a inda wani lauya barista Hassan Usman Hassan ya ƙara wata 'yar siyasa Dr. Aslam Aliyu, wadda yake zargin ta ci zarafinsa, ta kuma buga waya ta tsitsine wa matarsa har ma da yi mata barazana. Mai ƙara ya bayyana cewa al'amarin dai ya samo asali ne sakamakon soyayyar da suka kulle suka kuma jami da kanwar ita Dr. Aslam Aliyu. To amma da dukkan alamu ko kaɗan ba ta ƙaunar waccan soyayya da ake. A don haka ne ma wata rana ta sa aka kira shi tare da ci masa zarafi kamar da yadda yake zargi. Ya kuma ƙara da cewa har wa yau ita dai Dr. Aslam Aliyu ta ɗauki waya inda ta buga wa matarsa tare da ci mata zarafi. Wani al'amari da ya ce ya garzayo kotun ne domin dai kotu ta bi masa haƙƙinsa. Idan dai Allah ya kai mu ranar 26 ga wannan wata da muke ciki, kotun za ta yi nazari tare kuma da faɗin matsayarta a dangane da wannan koki. Yanzu kuwa bari mu je ga ci gaban tattaunawar nan da ajiya muka fara kawo maka mai sauraro tare da magidancin nan Malam Ɗahir Yusuf, mutumin da kajiyan da yake koken an masa cushe, wato dai gwari-gwari bayan ya auro wata budurwa kwanaki 8 ya angwance, an gama biki, an goge, an kwatalle, amma dai daga bisani kwanaki 8 da yin aure amarya laulayi yau gobe laulayi. Dalilin da ya sanya suka garzaya asibiti domin dai duba amarya tare da bata magani, domin dai a cewarsa a lokacin ya yi tsammanin gajiya ce dai ta sha'anin biki ta biyu baya. To sai dai mai sauraro kaji yadda ya yi koken cewa bincike da kuma gwaje-gwajen likitoci a asibitin Murtala sun rawaito masa yadda likitoci suka tabbatar masa da cewa amarya fa an samu rabo, wani al'amari da a cewarsa a lokacin da kyar kafafuwansa suka iya ɗaukansa.
To daga nan dai mun je kotu, sai muka yi ƙara kotun Hausawa nan Filin hoki.
Filin hoki.
To mun je kusan shekara 2 ana shari'a, sai aka samu canjin alƙali. To shi sabon alƙalin da aka kawo sai ya ce ya kori ƙaran, mun yi ƙarar ba daidai ba, mun shigar da ƙaran ba daidai ba. To nan ma dai muka kuma tafiya kotun unguwa uku. Ita ma mun yi wata 2 zuwa 3, shi ma ya kuma koran ƙaran. Yake cewa shi ma mun shigar da ƙara ba daidai ba. To shi ne dai muka yi appeal yanzu tare da lauyoyina zuwa kotun gaba.
Me kake nema kotu ta yi?
Ina neman kotu da ta duba ta yi adalci akan wannan shari'a.
Ma'ana idan kotu yanzu ta baka damar ko za ka iya komawa ka zauna da ita yaya?
Eh, har ga Allah daman komawa da ita kaman yaya kenan?
Eh, ku zauna ku ci gaba da zaman aure a sake ɗaura wani aure.
A'a, har ga Allah bani buƙata, sai dai Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Akwai abin da kake buƙata naka a hannunsu?
Eh, akwai kayan da na yi bisa al'ada na aure da aka kai musu, wanda dama ba su ma zo da shi gidan ba. Ba su ma zo da kayan gidan ba.
Kamar kayan me kenan?
Eh, kaya ne na lefe wanda ake bisa al'ada, wanda aka kai musu tare da dukiya aure komai da komai da yanda ake bisa al'ada. Daman ba su ma zo da shi gidan ba kwata-kwata. To har ga
Daga baya akwai maganar da ake cewa ko sun yi ƙararka a kotu misali, me suke nema su kuma?
Eh, sun yi ƙarana a kotun Ƙofar Kudu. Kotun Ƙofar Kudu akan suna so su zo su ibi kayan ɗakinsu.
Ya batun kayan lefe sun dawo maka da su?
Ba su dawo min da kayan lefe ba gaskiya.
Ƙasa da kwanaki 10 da kuka zauna da ita, tunda magana ake ta aure, wani zai ce akwai mu'amala da ta faruwa tsakanin ku?
Eh, har ga Allah mu'amala ta aure bata yiwu ba sakamakon ta ce tana da haka ciwon sanyi a gabanta, akwai ƙuraje haka a gabanta. Don har ga Allah iyayenta ma sun yi ƙoƙarin kawo mata magani na Hausa haka. Sun kawo magani suka ce ta ringa sha. To ana cikin wannan abu kuma duk da daman tana laulayin ba ta da lafiya, ana cikin wannan abun kuma sai na kai ta asibiti. Duk a cikin satin sai aka gano tana ɗauke da cikin kusan wata 3.
Kamar da yadda ka ji mai sauraro, ranar 26 ga wata idan Allah ya kai mu za a koma kotun domin dai ci gaba da saurare karar da shi Malam Ɗahir ya shigar, musamman ma da yadda yake neman kotu da ta tilasta wa iyayen waccan yarinya da aka yi masa cushenta ga abin da ya faru da ‘yar tasu, kuma ya sanar da su, su ma sun amsa, amma kayan lefen da ya yi mata a lokacin iyayen nata sun yi mursisi an ƙi dawo masa da shi. Wani abu da ya kira shigo shigo ba zurfin da aka yi masa, amma dai cikin ikon Allah abin mamaki gashi kuma an maka shi a kotu, sai dai ya ce Allah ya taƙaita bai ma shiga ɗin ba. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Rabi'u Musa.
Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.